Sai a mutum ya tawadu. Kaga iyayen mun an ce gafarta malam, sai ce almajiri. To kaga da Allah ya taimaki malamai, su sunayensu duka ba na ziga. Allah gafarta malam, me kenan? Allah gafarta malam. An san malami a hanyar mutuwa yake, shi yasa da an haɗe shi Allah ya gafarta malam. Amma mai mulki sai a ce ranka ya daɗe, saboda shi mai mulki sai ransa ya daɗe zai mulkin. Shi ko malam a hanyar mutuwa yake tunda wa'azi yake, da haka sai a ce Allah gafarta malam, Allah ya gafarta malam, ka ce amin. Ko a ce akara makalla, su ne dai sunayen malamai ko akara makalla, gafarta malam, sai wanne? Ustaz. A yanzu ustaz ya zama izgili ma. Kaga mutum ya ce maka ustaz, ba wani yanzu girmama a cikin kalmar ustaz. Masu cewa ustaz din ma zaka ga ba wasu ne suke tsokanar mu suke cewa ustazai. Wai an zama yanzu duniya ta kasu biyu, akwai duniyan ustazai, akwai duniyan yan duniya. To shine ake cewa waɗannan ai ustazai ne, kakai mana ustazanci. A gani wani izgili ne da wani ƙauyanci ake ɗaukan mu. A gani na ce wata ustaziya ce, wani ɗauka ku ba ku iya rayuwa ba, ka ba su san kuwa rayuwar ustazai ba. Abin da yasa ba sa gane me muke yi, saboda mu ba ma yin nama a fili. Amma da a ce ustazai za su dinga haska rayuwarsu ta gida da irin yadda suke fantamawa da iyalansu, amma ba a yi. A gani sai su ɗauka ba waye ba. Yanzu wani ustazi ya ce a gida kullum shi wanka ake masa, a sa masa turare, a sa masa kwalli, a yi masa wanka. Ce ko ya makara, tunda matarsa ta ji hadisin nan na annabi da matarsa yake wanka, ko ya makara sai ta jira sun yi wanka tare. Saboda hadisin me hadisin ya ce a Bulugul Maram? Ha? Ba ku haddace hadisin ba? Ha? Wa kana yaktasiru fadl Maimuna, aka ce wannan ragowar Maimuna. Akwai amma hadisin da ya ce kada mutum ya wanka ya rage wa matarsa.